Alaikum. Cikin sarki, yau muna 19 446. Amma kuma sakacinmu yana karuwa. Kamar yadda muka ji a tarihin Annabi Muhammad da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su watan Ramadana, a wayi gari ranar kiyama sun yi abin kunya, ba su yi abin da ya da annabi da dukkanin mai kwaɗayin rahmar Allah ya yi ƙoƙari wajen ya tashi ya ƙara tsayuwa da zage damtse wajen yawaita ibada. Itikafi shine lazimtar masallaci. Mutum ya zamto ya bar dukkanin ayyukansa ya lazimci masallaci. To wannan itikafi din girman abin da ake so mutum ya yi itikafi shine yawan wurdi da yawan ibada da kuma su yi ƙoƙari su yi, kuma ana iya yin sa koda na kwana ɗaya ne da yini. Na kwana ɗaya ne da yini ɗaya shine mafi ƙarancinsa. Bayan nan kuma sai dai kuma mai adadi mai yawa. Muna fatan Allah ya karɓi. Zawiyar mu na maulanmu Sheikh Ado Musa domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Yau muna cikin suratu Ali Imrana. Allah ya mana bayani game da khairi, ya ba mu sufofinsu duka, mun ji irin ayyukansu. Kokarin mai bayani duk da lokaci ya riske mu, amma
أعوذ بالله الله الرحمن الرحيم. وإلى الله ترجع الأمور. تأمرون بالمعروف وتنهون لو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya yi mana bayani game da al'ummansa, al'umman Annabi Muhammad. Subhanahu wa ta'ala ya yi umarni, wasu kuma suna yi ɗabi'u wanda ayyukansu ya saba da aikin da Allah ya ce a yi shi ne.
Kasance cikin wanda suke umarni da kyakkyawan aiki, mu bar wa'incan wanda suke umarni da mummunan aiki, wanda suke umarni da raba kan al'umman musulmi, wanda suke yin ayyukan da Allah subhanahu wataala bayi so, manzon Allah baya so. Hadisi mai wanda suke yin kira kuma a cikin al'umman annabi, wanda har manzon Allah ya nuna mana cewa zamani zai zo al'umma na ba abin da ya saura na alƙur'ani sai zane. Kamar yadda kuma akwai hadisin da ya mana magana wanda annabi yana faɗin cewa zamani zai zo al'umma na akwai wasu bayan Allah da su riƙi gaskiya, la yazalu ta'ifatun bil maghrib. Manzo Allah ya ce suna ta ƙasar Maghrib ne, shine irin yankin ƙasar Morocco, ƙasar Maghrib. Manzo Allah ya ce suna kan wannan aiki zahiri na alhaqqi, da su tsaya akan gaskiya. La a wannan zamanin suna ishara da cewa wannan hadisin, idan akwai wani hadisi daga bakin annabi da ya nuni ga salahiyar Shehu Tijjani da jama'ansa, babu kamar wannan hadisin. Ta yadda dukkanin aikin alkhairin kenan ya bayyana, jikokin manzan Allah ne, daula ne na Adarisa. A yau a duniya babu wasu sharifai jinayen manzan Allah wanda suke kula da daular musulunci. Mutanen banza haka ya yi nuni akwai mutanen kirki su kuma a riƙe su, mutanen banza a guje su. To hadisin annabi radiyallahu anhu ya rawaito wannan hadisi. Al-Imam Muslim ya rawaito hadisi a cikin Kitabul Imara nasa, babi na wanda ya yi kisa domin riya. Ya rawaita hadisi daga Sayyidina Abi Hurairah, Allah kara masa yarda, yana cewa sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa Allah ya ce rajulun, wani mutum ne, istashhada, yayi shahada, ma'ana an kashe shi a filin dagan yaki. Fa'utiya bihi, za a zo da shi a ranar kiyama. Ya baka ni'imar rayuwa, Allah ya baka ni'imar lafiya, Allah ya baka ni'ima kaza da kaza da kaza, duk zai tabbatar da wannan ni'iman da Allah ya masa. Da makamantansu. To me kai a cikin yanzu bai wanda na yi maka? Kala sai ya ce qataltu fika hatta stashhadtu, ya Ubangiji na yi yaƙi cikin tsayi da kalmarka har sai kaina in yi nan inan dan neman kare addini har sai da na yi shahada. Ƙala ka ƙarya kake, kayi yaƙi ne kawai don a ce kai jari. Kayya Allah mun tuba. Fakat kila tunda an faɗa shi kenan ka wuce. A kai shi ana jan shi yana ihu har a kai shi wutan jahannama a hurgar da shi a wannan wajen, saboda bai yi shahada dan Allah ba, ya shiga ne dan a ce shi jarumi ne, shi an ya koyi ilimi a duniya, sunansa ya shahara, wane makaranci, wane malami, Ya gwanance wajen iya karanta Alƙur'ani. Sannan kuma gashi sai a zo da shi filin tashin alkiyama. Idan an zo da shi, shi ma Allah zai masa bayani fa maka a cikin mutane, duk wani sila da zaka bauta mini na baka wannan dama, me kai cikin bauta mini da wannan daman? To idan Allah subhanahu wataala ya faɗa, kala sai ya ce ta'allamtu al-ilma wa 'allamtuhu wa qara'atu fika al-Qur'an. Ai na koyi ilimi ya Ubangiji. Ƙarya kake, astaghfirullah alazim. Walakinnaka ta'allamta al-ilma liyuqala alim. Ka karanta ilimi ne dan a ce kai malami ne. Wa qara'ata al-Qur'ana liyuqal huwa qari. Ka karanta alqur'ani ne kawai dan a ce kai makaranci ne. To kuma a duniya an faɗa wa karkila, an yi ta yabanka a duniya, kai malam wani malami ne, wani ya iya karanta qur'ani. To iya wannan shine ladanka tsakaninka da Allah. Astaghfirullah alazim. Wannan mummunan mummunan makoma ne. Shi ma sai a ɗauke shi. Ali mutumin da Allah ya bashi dukiya a nan duniya, ya bashi kuma baiwa, ya bashi kalolin buɗi, wani gidaje ne, motoci ne, kuɗaɗe ne, duk Allah ya bashi, ya bashi damammaki da zai zamto mai dukiya mai rufin asiri. To shi ma za a zo da shi ranar tashin alkiyama. Allah zai mai bayani, na wani na baka ni'ima, komi ka taba kuɗi yake zamowa, komi ya taba sai Allah mai da shi dukiya. Sannan na baka kaza, na baka kaza, na kuntata masu wani da wani makusantanka ne, ya ce Allah na tabbatar da haka. To menene kai mun don ka faqa fiha illa anfaqtu fi halak? Ya Ubangiji, tun da ka ban dukiya, ni ne ke kai suwa na umra, ni ne ke kai suwa na aikin haji, ni ne ke ciyar da almajirai, ni ne kaza. Yayi ta faɗin aikin alkhairi. Ya ce Allah, duk abin da ka taɓa cewa wannan kana so a kashe dukiya a cikinsa, wallahi sai na yi. Ba abin da na bari ban yi ba, duk wani aikin alkhairi na yi. Allah subhanahu wataala sai ya ce masa kazabta, ƙarya kake yi. Walakin naka fa'alta li yuqala huwa jawadun. Kayi ne dan a ce maka kai wato jawad ne, mai yawan kyauta ne, kai jawad ne. Wannan ba kuma ya kawo musu ba, shine mummunan hadari na yin riya da aikin da Allah yake so. Mafi abin da yake mafi munin hadari da ya fi komi ɓata aiki shine riya. Domin shi riya bayan ya ɓata ma aiki zai kankaro maka fushin Ubangiji. Akwai saɓuɓɓuka da dama wanda suke sa aikin mutum ya lalace, amma ana ganin sakayyansu a duniya. Amma da yawa riya ba a cika ganin sakayyansu a duniya kawai ba, ana ganin sakayyansu ne har a lahira. Sakayyansu yana yin muni. To mushriki mai mummunan aiki, taɓaɓɓe mai taɓaɓɓen aiki. To yana daga cikin ayyuka masu muni da suke lalata aikin mutum shine mutum to wannan ko da ka yi ƙoƙari ka karantar kai alfahari da shi, ko ka bayar kai alfahari da shi, to ka bata wannan aikinka. Kamar yadda Allah ya hana mu cewa kada ku bata ayyukanku da yawan buri, gori da cutarwa. Shine la tabdulu sadaqatikum bil manni wal adha. Kada ku bata ayyukanku da abin da ya shafi gori ko kuma abin da ya shafi cutarwa. Amma abin da ya shafi riya da Allah kake yi, ta yi wannan din ya yabe ka, to wannan din ya yabe ka, shikenan ranar kiyama Allah zai ce man amila amalan ashraka fihi ghairi taraktuhu wa shirkahu. Duk wanda a yau ya san yayi wani aiki a duniya, amma da ya aikin yayi tarayya ni ne da wasu, to na bar girma. Allah ya tsare mu. Manzo Allah sallama ya tsawatar wa al'ummansa akan irin wannan aiki. Muna fata Allah ya tsare mu mu ma. Ka Gaskiya abin da Allah ya saukar wa manzon Allah na cewa ga irin hukuncin da za a yi musu, kuma Allah bai yi domin ya niyan zaluntar mutane ba. Allah yake cewa lallai walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, duk abin da ke cikin sammai na Allah ne ba na kowa ba ne. Yana da iko yayi abin da ya ga dama, mulkan wa khalqan wa abidan, dukkanin sa mulkin Allah ne, halittan Allah ne, ko bayin Allah ne. Wa ilallahi tulja'ul umur, kuma kowane al'amari ga Allah za a koma. Idan an yi a nan duniya ba a yi daidai ba, za a je kuma ranar irinsa. Kada Allah ya yi mana hukunci da adalcinsa, domin duk wanda Allah mai hukunci da adalci wutan jahannama zai tafi. Ran kiyama sai dai Allah ya maka hukunci da falala. Amma in ka ce adalci ma'ana za a bi ka ɗaya bayan ɗaya. Manzo Allah kuma ya ce man nuqishal hisabu uzziba, duk wanda aka ce za a auna shi da zallan aikinsa ne, to zai shiga wutan jahannama, za a mai azaba. Amma falalan Allah ita ce kaɗai take kai mutum aljanna cikin sauƙi. Allah ka sa muna cikin su, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuntum khayra ummatin, sake karanta.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم.
Allah. Ubangiji da ya mana bayani game da al'umman annabi da irin abin da yake na ya dace kuma ya shiga cikin wa'innan zababbun da ake nufi. Shine Allah ya ce mana kuntum khaira ummatin, ina tunatar da ku da ni'iman da na yi muku na ku sani cewa ku ne mafificin alkhairin dukkanin al'umma. Domin ba ku kaɗai ne kuke da imani ko kuka yi sallah ko kuka yi zakka ba, a'a, kun samu dacewa ne ta dalilin manzon Allah. Shi yasa al-Imam al-Busiri yake cewa lamma da Allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umami. Lokacin da Allah ya kira mu, kowane al'umma ana kiransu, yau mai du'a kullu unasin bi imamihim. To amma mu al'umman annabi Muhammadu, idan an ce ina shugaban annabawa, shi ba zai ma amsa ba sai ya ce ina al'umma na. To wannan yasa sai Allah ya ce kuntum khaira ummati, ku ɗin nan kun zama mafificin alkhairin al'umma. Shi yasa al-Imam Al-Bukhari yake cewa lamma da Allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umami. Lokacin da Allah ya tura wanda ya fi so ya kira mu, to da muka zo sai muka zama mu ne wanda Allah ya fi so albarkacin wanda yake so. Kunna akramal umami, sai muka zo mu ne mafi girman kowace al'umma. Wannan mun same shi ne albarkan manzan Allah. Shi yasa Shehu Ibrahim yake cewa lilla wa izzul abd izzu maliki. Yace ai ba wani abu ba ne idan aka ce wannan bawa ne, to ba girman bawan da aka gani ba, waye shugaban bawan, sai ga wannan bawan ya samu girma. Yanzu akwai bawan da in ya zo garin nan zai ba ku mamaki, har gwamnan garin nan bari zai yi, domin shi bawan shugaban ƙasa ne. Haka inda akwai bawan da in ya zo gidan sarki sai ga sarkin na bari, sai da me yasa wannan bawan gwamna ne. Idan an ce head of service ne ko me ake cewa ne, me sunan su ne wannan mukamin, ai ana nufin shi da ya zama jagora yake da wannan ɗabi'a, to ya zamto daidai ne da kowane shugaba zai iya samun jagoran da zai iya yin masa abin da ya kamata. To idan ka zamto mai gidanka mai daraja ne, to kai ma sai ka zama mai daraja. Mu shi yasa a nan Allah ya ce kuntum khaira ummatin, kun kasance ku ne fiyayyen kowace al'umma.
Da wasu ayyuka da wasu sufofi za a bambance wannan khaira ummatin din? Allah yake cewa ta'muruna bil ma'rufi, domin kuna umarni da aikin alkhairi. Domin da mummunan aiki, kuna hani ga mummunan aiki, wa tu'minu billahi, kuna imani da Allah. Wayannan abu guda uku suke sa mutum ya zamto cikin khaira ummatin. Na farko yin umarni da kyakkyawan aiki, hani da mummunan aiki, sannan shi mai yin ya zama ya imani da Allah. To yanzu dan mutum zai iya tsaya ta maka bayani kai sallah, la'alla shi baya yi. Zai iya yi ta maka bayani kai zakka, kai aikin haji, shi halakudin shi nan yana makara a maransa. Sai da me yasa shi saboda son zuciya. Dan mutum ya ce ma kai wannan abu ne mai sauƙi. Shi yasa yanzu media take gaskata haka, kowa ya iya magana, da jahili da malami da mai yi da marayi, kowa yana magana. To aiki ya fi wahala akan magana. Shi ba ilimi ba, aiki da ilimin yana da cewa mafi haɗari shine a wannan zamanin mutum zai ta magana yanda ka san kendir, yana magana yana ƙona kansa kuma yana haskawa mutane, kuma kaɗan ne. Wannan hadisin manzo Allah da makaranta na jiya, malamai magana kawai suka fi, amma aiki babu. Shi yasa zaka ga Hausawa da suka ga abun ya lalace suka ce wai abi maganan malami kar aiki da aikin malam. To wani lokaci kamar da gaske ne, wani lokaci kuma ba da gaske ba ne. Wayannan ɗabi'u shine yake girmama al'umman manzan Allah. Na farko, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billahi, kuma kun yi imani da Allah. To shin khaira ummatin ana nufin sai balarabe ne? Baya nufin khaira ummatin sai wanda yake balarabe ko wanda yake da wata nasaba mai girma ko mai daraja. Khaira ummatin a yau in mutum ya musulunta ya shiga addinin musulunci, ya da wannan zaɓi da Allah subhanahu wataala ya mana. Wannan hadisin yana nuna mana girman al'umman manzan Allah, kuma mun samu wannan girman ne ta hanyar manzan Allah. Shine hadisin nan na Abdullahi ibn Abbas, wanda Ibn Murdawaihi ya fitar da wannan hadisin daga sahabin Annabi Abdullahi ibn Abbas. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ga irin abin da Allah ya masa na girmamawa. Allah ya so Annabi Musa, ya kusanta shi, ya masa abubuwa kai har shi da Allah ya ce masa wastana'tuka li nafsi. Wanda wannan kalmar idan har mutum ya fahimci me yake cikin sa, tafakkuri cikin girman Annabi Musa sai ya ɗimauta mutum. Allah ya ce fa na halicce ka ne dan ni Annabi Musa, wastana'tuka li nafsi, na yi ka ne don ni. Allah ya yi shi don shi ne, zaɓin Allah ne, Allah ya halicce shi. Sannan kuma Allah ya basa kalmarsa, ya zamto Annabi Musa yana iya mushahada da zatin Allah. Sannan Allah ya buɗe masa dama, yanda ka san wato ɗa mai shagwaba a wajen iyaye, haka Annabi Musa yake mu'amala da Rabbul Izzati. Duk abin da yake so zai faɗa. Ta kai ga Annabi Musa ne ya tafi tare da mutanensa munajati, sai da aka je wasu suka yi sul adabi, suka ce Musa arina Allah jaharatan, mu fa kawai kana magana da Allah kai kaɗai, mu ma fa muna so mu fara magana da shi, kawai mu ma mu gan shi. Allah ya ce to tunda haka ne duk su mutu. Amma Annabi Musa da suka mutu ya kalli gawawwakinsu, ya zaɓo su ne cikin nuka ba'u, ya ce ya Ubangiji, ya aka yi ka halaka su kaɗai, ai ni ma da ka kashe ni, idan na koma ya kenan da sai da na zaɓe su fa su ne suka fi kowa salaha a al'umma, kuma na zo da su wajenka, sannan kuma yanzu an kashe su, to Ubangiji kawai ni ma ka kashe ni tare da su. Musa ya taɓa zuwa ya je kan dutse ya tsaya kawai sai ya ce ya Ubangiji ina so in ci kifi. Ai akan dutse fa, can sai ga kifi gashashe.
Saka kai riko da sababi. Annabi Musa ne yake yin abun da ya ga dama a zatin Ubangiji saboda yarda. Shi yasa aka ce masa kalimullahi, shi wanda Allah yakan yi magana da shi ne. Sai je munajati da Allah a Dur Sini, sai ke cewa rabbi hal ahadun akramu alayka minni? Agunka fiye da ni. Annabi Musa ya tambayi magana. Ka mai da ni abokin tattaunawanka, duk lokacin da nake son magana da kai zan faɗa kuma zan ji, zaka faɗa min kuma zan ji. Sannan kuma ka yi magana da ni, sannan har ma ka mai da ni na ji, ma'ana na ji wanda yake tattaunawa kamar mitin, daga ni sai kai zan yi magana, ba wani mala'ika da zai zo ya shiga tsakanin mu, babu, ni ne zan isar da saƙon kuma zaka gaya mini. Ga irin falalan da ya kamun, in banda Annabi Musa waye wannan? Ya yi naushi kisa, ya yi kisa kuma aka bashi annabta. Ka san in Allah ya yarda da kai, alkhairin ka ma, ai sharri da wani zai ma alkhairi ne a wajenka. To sai gashi Annabi Musa alaihi salatu wasallam ya ga Allah wannan. Allah sai yake cewa na'am Musa, ai wannan tambayar da na'am da gaggawa, Muhammadun akramu alayka minni. Ai wanda ka so ka in tuna maka shine annabi Muhammadu. Ai ya fi ka fiw. E, darajar sama ba abun aunawa ba ne da kai Annabi Musa. To sai shiru, Muhammadun akramu alayya minka afwan. Muhammad ya fi mun daraja a wajen akanka. Annabi Musa bai ja ba, domin dama wannan yana sani, domin tambayan da irin tambayan da yake, amma Allah ya tunatar da shi. Annabi Musa sai sake cewa ya rabbi, fa in kana Muhammadun akrama alayka minni, fa hal ummatu Muhammadin akramu alayka min bani Isra'il? Idan har manzan Allah kana son shi yana da daraja fiye da ni a wajenka, to yaya al'umman annabi Muhammadu, shin sun fi al'umman banu Isra'ila girma? Sun fi ni al'umma na girma? Allah ya ce Musa, me yasa kai wannan tambayan? Ya ce ya Ubangiji, falakta lahumul bahra wa anjaytahum min fir'auna wa mala'ahu wa at'amtahumul manna was salwa. Ya ce Ubangiji, banu Isra'ila an saso su a gaba, Fir'auna yana son sai ya karar da su daga farkon su zuwa ƙarshen su, amma da suka zo kasa teku ta dare gida 12, sannan suka zo kowa ya shiga. Sannan bayan nan kyauta ba tare da sun biya ba ko wani abu, sannan kuma tseratar da su daga Fir'auna shi ma wani taimako ne. Ubangiji, wa'innan abubuwan yasa nake tambayan ka, shin akwai wani wanda kake ganin darajarsa fiye da al'umman banu Isra'ila, al'umma na? Allah yake ce masa ya Musa, ummatu Muhammadin akramu alayya min bani Isra'ila. Al'umman annabi Muhammadu fa Muhammadu. Allah ya ce innaka lan tarahum, Musa ba za ka ga al'umman manzon Allah ba. Wa in shi ta asma'ataka sautahum, amma in kana so zan sa ka ji muryansu yanzu yanzu. Kala na'am, ya ce Ubangiji ina so in ji muryansu. To sai Allah ya kira ya lokacin duka ana tsatson iyaye, fa'ajabu min aslabi ummahatihim, kowa suka dinga amsawa min aslabi abaihim, daga tsatson iyayensu, wa arhami ummahatihim ila yawmil qiyamati. Shi ne suka fara cewa labbaika anta rabbuna haqqan wa nahnu abiduka haqqan. Ubangiji mun amsa maka, kai ne Ubangijinmu na gaske, mu bayinka ne da gaske. Qala sadaq. Qad afautu ankum, na yafe muku. Wa adaitukum qabla an tas'aluni, na baku kafin ku roke ni dan an roka muku. Mallake ni minkum bi shahadati an la ilaha illallah da khalal janna. Duk wanda a cikin ku ya dace ya zo min da kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah, to wannan na bashi aljanna.
Wannan abin da Annabi Musa ya yi mushahada da shi kenan ƙwaro-ƙwaro a wajen zatin Allah. Amma duk da haka abin bai tsaya a nan ba, domin Allah ya nuna wa Annabi Musa bayan an yi munajatin, sai Allah ya bashi alƙalami, ya bashi allokai wanda ya dawo da shi, wanda a cikin allon akwai shari'a, akwai haske. To wannan allon da Annabi Musa ya dawo da shi, to sai Allah Isra'ila ya tsirtar da su daga sharrin Fir'auna, banu Isra'ila. To mu al'umman annabi Allah ya mana. To sai Allah ya gaya wa Annabi Musa irin abin da ya mana. Annabi Musa da ya je ɗauki allon yana karanta, sai kawai kamar ana masa maulidin al'umman manzan Allah ne. Annabi Musa kawai sai ya sake dawowa da tambaya wajen Ubangiji. Annabi Musa yake cewa ya rabbi ajidu fil alwahi ummatan khayra ummatin ukhrijat lin nasi ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar rabbi ij'alhum fi kowace al'umma daraja, ga irin aikinta shine ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yu'minuna billah. Ubangiji ina so ka sa wannan al'umman ta zamto al'umma na ne, tunda ba a ba mu wasu ba. Allah ke ce masa ya Musa tilka ummatu Ahmada, a wannan al'umman Annabi Muhammad ne, ba al'umman ka ba ne. Yace to Ubangiji as-sabiquna fi dukhulil jannati rabbi ij'alhum ummati. Yace akwai wasu al'umman da kace su ne a ƙarshe kwata-kwata, bayan su ba za a sake halitto wasu ba, sannan kuma amma in an zo daraja su ne a farko. To Allah ina son tunda wancan al'umma na ba samu ba, wannan kan al'umma na samu. Allah ya ce masa Musa tilka ummatu Ahmada, wannan ma ba al'umman ka ba ne, al'umman annabi. Yaqra'unaha wa kana man qablahum yaqra'una kitabahum nazaran hatta idza rafa'uha lam yahfazu shay'an wa lam ya'rifuhu wa inna Allaha atakum ayyatuha al-ummatu min al-hifz shay'an lam yu'tihi ahadan min al-umami. Na karanta al'umman da su attauran su a cikin kirazan su ne, ba wai takarda suke bi su karanta ba, Allah zai ba su ne kamar yadda da kansa ya faɗa, tilka ayatun bayyinatun fi ma wani tsohon fasto a za a ce zauna ka riƙe Bible ka gani, ce zan buɗo maka in ja baki, in ka riƙe duka zan shiga kiristanci. Amma musulunci ka kuskura da haɗa ka da ƙanƙanin yaro, yana zama kawai zai ce ko ina ka buɗo, kuma duk inda ka buɗe zai faɗa, saboda Allah ne ke kawo shi. Amma ban da haka da kana tafiya da kana jin surutu a kwalwanka, sai da kai ka riƙe duk abin da ka riƙe da ka ji surutu zai dame ka. Amma wannan Allah ne ke rikewa, sai ka nema in ya ga dama sai ya kawo, kuma lokacin da ka nema ya ga dama zai ɗauke shi, shikenan ya ɗauke shi. To ya ce to na ga wa'innan al'umman cewa su littattafansu a karantar da ka nake fa wannan al'umma ne Muhammadu ne. Ya sake cewa ya rabbi inni ajidu fil alwahi ummatan yu'minu bil kitabil awwali wa bil kitabil akhiri wa yuqatiluna fudul ad-dalalati hatta yuqatilu al-awwal al-kadhab. Na ga al'umman da an rubuta min a cikin Injila cewa wa'innan al'umma a cikin Attaura za su bayyana sun yi imani da duk littattafan da yake gabaninsu, sannan kuma sun yi imani da littafin ƙarshen zamani, sannan kuma za su yi yaƙi har su kashe dujal. Ya Ubangiji ina son wannan al'umman ka sanya su zama al'umma na. Allah ya ce wannan al'umma annabi Muhammadu ne. To tambaya da yawa Allah kusan na ƙarshe sai sake cewa ya Ubangiji na sake karantawa ajidu fil alwahi ummatan sadaqatuhum lada. Mu kuma banu Isra'ila in mun fidda zakka ko sadaka kai a banu Isra'ila sai dai ka ɗauke ta ka kai jeji ka jira gobe idan ka zo ka ga wuta ce ka ce Allah ya karɓa, amma in ka ɗauka ka ci ka cuta. Su kuma nasu ka ce su raba, za a karɓa zakka daga wajen mai dukiya a ba wa talaka, wannan al'umman za su ji daɗi, Allah ka sa su ne al'umma na.
Allah ya ce wannan ma fa tilka ummatu ahmada, wannan ma fa ba al'umman ka ba ne, al'umman ka bani. Akwai al'umman da idan ɗayansu yayi niyyar yin aikin alkhairi kwara ɗaya bai yi ba, to za ka rubuta mai lada. Idan kuma yi da a ninka mai ladan, za a rubuta mai lada 10. Idan yayi niyyar mummunan aiki ba za a rubuta masa lada ba. Idan har bai yi ba kuma za a rubuta mai lada 10. Ya Ubangiji, ka sa wannan al'umma na ne. Allah ya ce wannan ma al'umma annabi Muhammadu ne. To falalan da ta gigita Annabi Musa alaihi salatu wassalamu ya so al'ummansa su zamto su ne suke riƙe da wannan falalan. To shine ke cewa inni ajidu fil alwahi ummatan humul ceto, kuma su za a ceta ranar kiyama. To Ubangiji, ina son ka sa wannan su zama al'ummata. Nan ma sai Allah ya ce tilka ummatu ahmada. Musa wannan al'umma annabi Muhammadu ne. Ƙarshen ruwaya Annabi Musa sai ya ɗauki allunan da aka bashi kawai ya wurgar. Ya ce Ubangiji, ya rabbi ij'alni min ummati ahmada. A duk wannan abin al'umma ne Muhammadu, to ni ma Allah kawai ka sanya cikin al'umma, ka sanya cikin al'umma ne Muhammadu. Zaɓe ka, na baka saƙona, na keɓance ka da yawan magana da ni, to ka ɗauki abin da na baka ka gode kawai. Ran kiyama kana tare da annabi Muhammadu. Annabi Musa bai yadda ba a wajen Allah sai da ya tabbatar masa shi zai zama cikin al'umma annabi Muhammadu. Amma kai an tashe ka da al'umman manzo Allah, ka fito kana huci, kana hura hanci, ka ce kai baka yadda ba. Duk darajar annabin an faɗa ka ce baka yadda ba. Ka duba darajar nan, annabi ya kankaro mana wannan darajar. An samu annabi Nuhu ya shekara 950, amma Allah bai girmama al'umman ba, ƙarshe halaka su yayi. Ga Annabi Musa, ga annabi Isa, duka ka ji irin abubuwan da ya faru. Mu al'umma annabi mun samu asaba gashashe, amma kuma ka ji wai a al'umman annabin za a samu wanda in an ce annabi zai ce shi bai yadda ba. Shi yasa gaskiya muna kan haɗari. Wannan alkhairin in mun yi wasa da shi, idan suka yi haka sun dace. Walau amana Ahlul kitabi, da yahudu da nasara su ma za su yi imani kamar yadda al'umman annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi imani, lakana khairan lahum, da hakan ya zama musu alkhairi. Domin idan suka yi imani kamar yadda al'umman annabi suka yi, Yahudawa su yi imani da littafin annabi Isa ya zama sun yadda da shi a matsayin annabi, amma suka ki. Nasara su yi imani da annabi Muhammad suka ki, sai ya zama dukansu Allah ya kore su. To Allah yake cewa minhumul mu'minuna, a cikin su akwai mu'minai, amma
يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون.
Allah. Ubangiji yake cewa lan yadurrukum, wayannan Yahudu da Nasara duk yanda suka yi, lan yadurrukum, ba za su iya cutar da ku ba illa azan, sai dai su, wato ba za su iya cutar da ku na su fitar da ku a musulunci ko su tsananta, sai dai kawai su dinga sa muku fitintunu a cikin ku. Shine irin abubuwan da yake faruwa a yanzu. Yanzu mu duba irin bala'in da yake faruwa a ƙasar musulmai, ƙasan Gaza, wanda duk musulmi mai imani zuciyarsa sai ya girgiza. A ce gari ne a lokaci ɗaya za a zo a ce a shekara an kashe mutum 40,000. Mutum 40,000 fa. Kuma kisan nan kisa ce irin kisan kwarkwata da ake yi, ba namiji ba mace, ba yaro ba babba, ba tsoho ba matashi. Kuma abin bakin cikin a watan Ramadan an zo an ce ga sharuɗa ga ka'idoji da Yahudawa, aka yi sharuɗa aka yi ka'idoji a wajen ɓarke duniya, majalisar ɓarke duniya.
Bayan sun gama barkewa din, suka yi lissafi, aka zo aka karɓo 'yan prison daga hannun su mutan Gaza ɗin, suka ba su, aka ce su ma su dawo garuruwan su zauna. Ana cikin azumin nan, ina ji ko kwana 3 ne, suka sake saukar da wani wawan bom. Suna nan a jikkace, ba mace ba namiji, ga yunwa ba gida. Su sun yi imani da Allah. Zai wahala kaga wasu al'umma a yau masu imani irin wa'annan mutanen. Uba ne za a harbe mai ɗa, ya ɗauki ɗan yana dariya, yana Allah na gode maka, na samu abin da zan kusance kan shiga aljanna. Mutum ne za ka ga mai dukiyan gaske, an sa ya tarwatsa gidansa daga ƙasa har sama, kuma ya kashe da matansa da yayansa, amma ana kallon shi yana ce alhamdulillah, alhamdulillah, wai yana gode wa Allah ne. Amma duk da haka musulmanmu ba damuwansu wannan ba ne. Wani musulmin da ya ce ai wayannan yan shi'a ne, kuma alhalin babu wannan magana, kawai zunzurutun zuciya ce mai muni. Dan uwanka musulmi na cikin tashi, kai yau ko ba musulmi ba ne, wayannan bai kamata a tausaya musu ba. Yau a ce awaki ne kawai aka aje a wannan garin, wani yake musu kisan mummuke, ba su masa komai ba, ba su ci masa ba su sha masa ba. Ita ce mafi girman prison a duniya. Prison ce amma wacce babu shakan numfashi, ba a ce mata sunan prison ba. Sai an ga dama abinci a ba su, sai an ga dama a ba su ruwa, ba a maganan wani wutar. Amma yau suna tsakanin daular Larabawa, ‘yan uwansu ne kuma, amma mun zamo ba mu da amfani. Yawan mu bai amfanar da mu ba. Inda yawan musulmi ya amfanar da mu, da an ɗauki mataki. Ita wannan ƙasar da take wannan ɓarnan fa tana tsakiyar Larabawan ne, kuma ba kowa ba ne, ba komai ba ne. Suna da boda da Misra, suna da boda da ƙasashe da dama na Larabawan, amma kuma suna nan a gabansu ake kashe wannan, a kashe wancan, a bi wannan, a lalata wannan. Yanzu dukkanin garuruwan musulmai babu zaman lafiya, kuma wannan aikin duk sharrin Yahudawa ne. Kar ka rage, kar ka ƙara. In ma wani ya gaya maka, in bai gaya maka ba, Qur'ani ya gaya mana. Saka lallai musulmi su ta neman tsari daga sharrin Yahudawa. Yahudawa suna da mummunan fitina, kuma suna niyyar su cutar da mu. Allah ya tsare mu. To amma duk da haka Allah ya ce lan yadurrukum, ba za su iya cutar da ku ba duk abin da za su muku koyi illa azan, sai dai cutarwa na wato a irin wa'innan cutarwa, amma ba dai su raba ku da addinin ku ba. Amma a zamanin annabi ana nufin lan yadurrukum, wannan damana ne wa manzon Allah. Wani bai yahude bai isa ya yaki annabi Muhammadu ba, kuma a lokacin haka aka yi har manzon Allah ya bar duniya, ba wata daula da ta isa kuma ta daga karan hancinta. Haka bayan sahabbai da annabi ya masa alkawarin, su ma sahabban suka dinga cin nasara har suka mamaye dukkanin daular, kowane daula ma. To wannan mu a wannan dan yanzu yanzu nan za a daura maka abin da zaka je ka tafi ka bar addinin musulunci, kuma suna iya ƙoƙari su biya dukiya su kuma lalata wa mutum rayuwa, duk suna yi. Allah ka tsare mu da sharrin su. Allah kuma ka tsare da yan uwanmu da suke Gaza. A wannan lokacin mu tsananta yin addu'a ma yan uwanmu da suke cikin ƙasan Gaza, irin bala'in da ke faruwa da su. Allah ya kawo musu mafita. Ba komai ba ne ba, kawai sun yi imani da Allah ne. A cikin su akwai kowane irin aƙida, kamar yadda wasu suka ce akwai balle wa'innan musulmai ne, muminai, muwahhidai masu imani. Allah ka kawo musu mafita. Mun ga irin abin da ke faruwa a ƙasar Yemen, su ma muna roƙon Allah ya kawo musu mafita. Domin wa'innan bala'in ba a san iya ina zai tsaya ba. An mai da jinayen mutane ya zama kamar shi ne kawai rahin na biyan bukatan wasu. Ga irin abubuwan da ke faruwa yanzu a Sudan, shi ma abin ba kyan gani. Muna roƙon Allah ya kawo mana mafita. Mun ga irin abubuwan da yake faruwa a garuruwa daban-daban na musulmi. Mu kanmu Najeriya muna nan muna rayuwar ɗarɗar ne. To kuma Najeriya kan bala'i yanzu aka fara gani. Don Najeriya babu ƙasan da suka ci arzikin annabi irin Najeriya, amma kuma ba su ma san ma waye manzan Allah ba. Ba ana nufin kowa da kowa ne ba san annabi ba, ma'ana matsiyatan cikinmu ba su san darajar manzan Allah ba. Ba za ka ji an zagi iyayen annabi a Amerika ba, Ba za ka ji an zagi iyayen manzan Allah a Holland ba, ba za ka ji an yaƙi iyayen annabi an zage su a Los Angeles ba. A'a, sai dai a cikin Najeriya a garin musulmi Bahaushe dan musulmai, shi na nan yana ganin iyayensa suna da mutunci, sai ya ma girmama babansa. Allah ya saka babana da alheri, ya tsaya mini ya min kaza, kuma ya zagi iyayen annabi Muhammadu. Dufa wai yana gode wa babansa ne ya haɗa shi da shari'ar manzan Allah. Shi kuma annabin da ya zo da shari'an shi kuma ya zagi iyayensa. Mumini har wai zai ji wai dai girmama kansa akan takalmin manzan Allah. Yanzu kai mumini ya ce takalmin annabi ya fi ka, ai a wajen ka ma ya kamata a ƙara babba ne, ai wannan ƙarami ne ko? Da ya kusanci kabarin manzan Allah dan Allah yana neman albarkan shi, to ina ga kuma takalmin annabi Muhammadu, ina ga takalmin. Sani dan adam inhum kal an'ami bal hum adall. In banda dan adam butulu, wai shi yake gaya wa musulunci wai shi dan adam ne, shi takalmi ya fi takalmi. E, ka fi takalmi in takalminka ne, amma takalmin shugaban ƙasa na yanzu wallahi ya fi iyayenku. Su masu zagi takalmin annabi wallahi ya fi iyayensu. Dan yanzu ko ni la'alla in mutum zai ɗauke ni, sai dai ni ne ta bige-bige kamar ina ruwa. Mai sai dai uwarsa ta haifi wani, amma yana yawon baki na kumfa hatta kai ga wani ya fito ya zagi ma'aiki. Wanda yanzu abin da ake ciki kenan a media, shi yasa ma mutum inda hali ma kar ma ya je ya hau TikTok ko wani abu, almajiran wa'innan masu kun ga mai hadari ya nuna mana ashe hadarin duk abu na annabi in an ce mai girma ne wani yana nuna ya kankare, to zai kai mutane zuwa ga halaka ne. To idan al'umman mu ta kai ga wannan halin, da Allah me zai faru da mu? Saka lalle mu yi ta neman tuba. Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum. Irin wannan fitinan kamar fitinan yin abu akan annabi da gangan. Saka lalle al'umman musulmi muna kira manzo Allah kar ya zama maudu'in tattaunawa. Duk yanda al'umman musulmai suke suna ƙoƙari, idan an ce annabi to in baka gane ba yi shiru kawai. To ƙarshe jayayyan san zai kai ne ga a cutar da janabin annabi. Sahabbai ba haka suke ba. Ka zama sai na Abubakar mana. Abu Jahal ne fa suka zo suka manzo Allah ya fito ya ce musu na je ni Isra'i da Miraji. Me Isra'i? Ya ce ai je da dare na tafi Baitul Qudus. Tafiyan wata guda ne akan raƙumi. Ka je Baitul Qudus? Ya ce ka je fa? Ya ce na je Baitul Qudus. Muhammad ka sake nan Allah suke ce dan hakika ya ce shi Allah ne, domin su burin su yayi shirkan ne. To shi a ganin sa wai wannan maganan babban magana ne, sun yi ta yakan annabi sun rasa inda su yaki annabi. To yanzu Baitul Qudus manzo Allah ya ce naje, kuma a jiya kawai ka je? Ya ce a maimaita fa. Annabi ya maimaita. Sai ce to ina so in tambaye ka yanzu wannan maganan in na tara mutane zaka gaya musu? Ka gane wai burin shi kar a ji a bakin shi. Ya gaya musu mana. Ya ce to shi kenan. Sai ya kira mutane, amma kafin ya kira mutane ya wuf, ya ce ai yanzu shi kenan ya samu makamin da shi zai yaƙi annabi.
Wofi je samu sai na Abubakar. Ya ce Abubakar, ya ce na'am. Ya ce na zo ma da babban magana. Ya ce menene maganar? Ya ce to ni dai zan gaya maka, shin za ka yadda wane ya ce wai jiya da daddare Abubakar ya ce waye? Aka ce Sayyidina Muhammad. Sayyidina Abubakar ya ce in shi ya faɗa to ko ya ce min ya je saman bakwai ne na yadda. Inda shi ya faɗa sai ce ka ce na yadda. Sai ce to ya daka yadda ya je saman bakwai? To ba a ma faɗi saman bakwai ɗin ba, shi kuma imaninsa ya hango saman bakwai ɗin. Kaga haka ake girma annabi Muhammadu. Aka zo aka tara mutane, su kuma barkaji mai neman hujja a zatin annabi. Sai na dawo, suka yi shuru, suka ce kai wannan maganan babba ne. Ya Abu Jahl ce a'a, kan ku ce babba ne, kan ku ƙaryata, a mai tambayoyi. Shi mai neman dalili da yawa yana neman dalili ne don a zuciyansa akwai rashin yarda. Wanda ya yarda da kai don ka zo ka ce a ina aka samu, waye baka, nawa ka saya, sai ya ma tambayoyin da zai tabbatar wa ransa cewa kai ƙarya kake, kuma ko ka faɗi gaskiya ba zai gamsu ba sai ya ga zo yana tantama ba. Shi yasa wanda ba su yi imani da annabi ba, duk girman annabi in ka faɗa sai mutum ya ce maka ina dalili, kawo a aya ko hadisi. Kuma in ka kawo zai ce waye wannan ayan sahihi ne, in ka faɗa zai ce to To wannan ne matsalan. A lokacin sai gashi manzo Allah sallama bayan an tara mutane sai suka ce to shikenan yanzu a kira ƙwararrun wanda suka je Baitul Qudus ayo annabi tambayoyi. Shi yake mugun munafiki. Annabi ya murda mai ya ce Abu Jahal, kuma ya gashi Jahal din ne. Sai ce a tara mutane idan sun zo su musu tambayoyi. Shi ashe wai da ke ya san manzo Allah bai taba zuwa can bane. Dan maka tambayoyi in ka amsa sai mu yadda. Kun ga sharadi na farko? Me neman dalili an kawo sharadin farko? To haka in ka ce musu da a ce a alqur'ani kana kawo qur'anin in ka kawo wanda ya inganta ce maka ina ijma'in malamai akai, in ka ijma'in malamai ce shi bai yadda ba, shine ƙarshen abin. Saka ina ga da mu tsaya nan, amma mun so mu karasa wannan kissa sai da tambayoyi da za mu su injiniya muna tare ga kuma ɗaya daga cikin masu yaban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama sai dai ka gama, wanda kullum shi ma muna tare da shi a wannan waje, ga kuma wanda kuma shi ma jagora ne a cikin masu yaban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin wani gwagwarmaya da aka dinga yi don a bawa annabi kariya to tare muke, shi ma ya halarce mu a wannan waje, Allah ya saka masa da alkhairi. To ina tunanin mu gaba yabo daga wajen sai ka gama insha Allah. Bayan ya mana yabo duk da aka dai sarkin kasu da aka yi jawabi insha Allah. Bismillah kana kalla.
Dukan mai matsayi wurin ilahu ba zai kai ka ba ɗan. Na yi salati na ga Mustapha Imamul Anbiya.